Bara gurbin yarda, babi na 15. Bismillahirrahmanirrahim. Ya shige ciki ba tare da ya ma waigo ba. Haka na tsaya a ƙofar gidan ina jin kamar na koma ciki. Na ji daɗi da Kulsum ta faɗa hannun mahaifiyar Khalid, da na ga irin ƙaunar da take yi wa Kulsum. Ni na san ba yaro a gidan, dole Kulsum aka siyo wa famfas. Da ƙyar na ja ƙafata na bar ƙofar gidan ina jin dama da yacce zan karɓi Kulsum na riƙe ta a hannuna na ƙara maida masa ita. At least yanzu hankalina ya kwanta, na san inda 'yata take. A haka na bar ƙofar gidan zuciyata cike da ƙaunar Kulsum da fuskar ta ke manne a kaina. Sai da na doshi ƙofar gidanmu na tuna gobe za a ɗaura min aure da abokin Abba. Farin cikin da na tsinci kaina a ciki na ganin Kulsum tuni ya bi iska. Baƙin cikin tashin hankali ya mamaye gurbin rayuwar da zan fara, da sa'an Abba a matsayin miji. Idan na tuna yacce Ummi Babba ke labarin masifar matarsu sai na ji hankalina ya ƙara tashi. Ban iya hana kaina kukan da nake ji shi zan yi kawai na ji sanyi a zuciyata ba. Ko da na shiga gidan, tsakar gidanmu a cike yake ana ta hada-hadar abincin da za a yi da safe. Cikar da tsakar gidanmu ya yi ina ga ya sa ba wanda ya lura da ni. Ummi kawai nake so na gani. Don kwana 2 kenan ban je ɓangaren mu ba. Da na miƙe zan je sai Ummi Babba ta hana ni akan zuwa zan yi a zuga ni na ƙi yi wa Abba biyayya. Ko da na shiga ɓangaren mu, 'yan uwan dai Abba ne mata su uku ke zaune a falon, don akwai wasu a ɓangaren mu da suke kwana. Ganin sun ci gaba da hirarsu ba su ce min komai ba ya sa na shiga ɗakin Ummi. A kan sallaya na ganta a zaune idonta a rufe ta jingina da jikin bango. Sultana da Indiyana kuma na kan gado. Ba barci suke yi ba, da alama karatu suke yi daga kwancen. Ido biyun da suka yi da ni ya sa suka miƙe da sauri suna "Anty Maisara." Tuni kukan da na danne da ƙarfi ya ƙara ƙwace min. Auren nan da za a min kamar kurkuku Abba zai kai ni haka nake ji. Da ma Abba ya min komai banda auren nan, da zai yi min yanzu. Ina ji ina gani zan bar gidan nan gobe. Kallo na kawai su Sultana ke yi, su ma idonsu ya cicciko da hawaye. Na san Ummi ce za ta hana su zuwa ɓangaren Ummi Babba. A gaban Ummi na zube na ci gaba da kukan da nake ganin yin sa kawai ne zai sa na ji sanyi a zuciyata. Ummi kuwa bata buɗe idonta ba, inda na ga ita ma hawayen ke zubo mata. Cikin kuka na riƙe ƙafafuwan Ummi. Ina ta yafe min, ta yi min addu'a. Ba na son auren nan da Abba zai min. Ji nake yi kamar kurkuku za a kai ni. Ki yi haƙuri Maisara, haka Allah ya ƙaddara miki. Ba ni da ikon da zan hana ya yi miki auren nan. Maisara, duk ke kika jawo wa kanki. Da ba ki lalata rayuwarki kin je kin aikata abin da kika yi ba da bai yi miki wannan auren ba. Munawwara na zaune bai mata auren dole ba. Amma ke saboda abin da kika aikata ga shi nan ya yi sadaka da ke. Ko da rabuwa ma na yanke zan yi da Abbanku a kan auren nan da zai yi miki, ya fi ni dai iko a kanki. Ki yi haƙuri. Zan ci gaba da yi miki addu'a, har ga Allah ba haka na so ba. Na so ki yi aure kamar yacce ake wa kowacce mace. To Allah bai nufa ba. Sai dai kawai na yi addu'a a kan Allah ya sa hakan shi ya fi yi miki alkhairi. Rarrashi na Ummi ta yi da kalaman da suka ɗan sanyaya min zuciya, don ban taɓa ganin ma ta min magana cikin sanyi da addu'a ba, tun bayan da ta san ina da ciki ba sai yau. Na so ta bar ni na kwana a wajensu na ɗan kwanta da ƙannena waje ɗaya. Ummi ta hana, ta dage a kan na tashi na tafi, ba ta so Abba ya yi tunanin zuga ni take. Haka na miƙe na koma ɓangaren Ummi Babba, da na ci karo da ita a bakin ƙofa. Wai ni ta zo kira, uban me nake a ɓangaren Ummi? A ranar kwana su Ummi Babba suka yi suna hira da duk labarin yacce aka yi tafiyar da fatin bikin Anty Sabrina. Ummi Babba kuwa cewa take, wani abun ma sai an ɗaura auren gobe, sai ta yi rawa sosai don kiɗan ƙwarya za a yi gobe. Ta hau wasa Anty Sabrina tana ba su ɗauko mata abin kunya ba, ga shi za ta auri saurayi, 'yar gwal kuwa an haifi shege an buge da tsoho. Ta kira sunan Ummi tana ta san yanzu jininta ya hau, alƙadarinta ne ai ya karye, sai yanzu Abba ya dawo hayyacinsa. Ni dai da zuciya na fashewa da nawa ya fashe a daren. Kiran sallah a kunnena haka na miƙe na ɗaura alwala na yi sallah. Na rinƙa roƙon Allah ya kawo silar da za a fasa ɗaurin aurena. Tun da gari ya waye nake zabga kuka, don na san yau zan bar gidanmu na koma wani gidan da ban san wane irin rayuwa zan yi ba. Tuni aka hau hada-hadar ɗaurin aure. Tun ƙarfe 9 Anty Sabrina ta ci ado da wani shadda sai walwali take. Ummi Babba kuwa sai da ta yi kamar za ta buge ni na tashi na yi wanka. Sai cewa take ko zan mutu yau sai gidan tsoho. Haka na yi wanka ta ɗauko kayan da na ji tana ita ta ɗinka min gudunmawa. Tana tsaye na saka, daga haka duk yacce ta so na yi kwalliya ƙin yi na yi.
Ta ce duk a banza sai fa an ɗaura min aure da tsoho. Wurin 10 ta ce na tafi ɓangarenmu, don idan an ɗaura sai angwaye sun shigo sun yi gaisuwa, dole ne ma angona ya je ya gaida Ummi. Haka na koma ɓangarenmu, ina jin wani mugun zazzaɓi na rufe ni. A ɗaki na tarar da Ummi ta buga tagumi, ni kuwa ina zuwa na kwanta a ƙasa ina rawar ɗari. Ina jin muryar Abba daga tsakar gida yana yanzu za a yi ɗaurin auren, ana ɗaurawa a fara fito da abincin da aka yi. Daga haka muka ji ya fice waje. A kwancen da nake ina ganin yacce hawaye ke zubo wa Ummi. Ni kuwa addu'a kawai nake Allah ya sa a fasa ɗaurin auren. Mintuna 10 a tsakani na fara jin hayaniya daga tsakar gida. Can sai muka ji muryar Abba na zuba salati. Kafin na ji an saki ihu da ƙarfi. Muryar Ummi babba muka ji. Tuni na manta da zazzaɓin da ke jikina na yi waje. Inda Ummi ita ma ta yi wajen da sauri. Malam Abdallah cikin tashin hankali ya shigo gidan ya yi ɓangaren su Safiya da ta ci kwalliya tana ba da umarnin abincin da za a kai waje. Sabarina ya hau ƙwallawa kira, inda Safiya da ta ga yacce Malam Abdullahi ya shigo a hargitse ya sa gabanta faɗuwa. Ta yi wajensa tana lafiya? Wai yaron nan ya fasa auren Sabrina, wai ba zai iya auren lalatacciya ba. To, ga wata sabuwa kuma, in ji 'yan caca. Safiya, ji ta kamar guduma Malam Abdullahi ya buga mata a kai. Ta saki ledar da ke hannunta da za a zuba abincin take-away ɗin da za a kai waje. Ta matsa kusa da Malam Abdullahi da ya haukace da kiran Sabrina cikin tashin hankali, don an gama hallara gaba ɗaya, har da Halliru da mutanensa. Ɗaurin auren Safarina za a fara yi da Sagir kafin a ɗaura na Maisara da Halliru. Shirun da suka ji na ganin lokaci na tafiya ga ango da waliyansa ba su ƙaraso ba, ya sa ya yi wa yayan Sagir ɗin magana a kan ya kira shi ya tsayar da su. Bai kamata a ce a tsaya jiransu ba, ya ci a ce tun ɗazun sun ƙaraso. Inda yayan Sagir ɗin da ya ba shi haƙuri ya yi gefe a kan bari ya kira shi ya ji inda suka tsaya. Liman kuwa hakan da ya gani ya sa ya ce a fara ɗaura na su Maisara kafin su ƙaraso ɗin. Da haka aka fara gabatar da ɗaurin auren Maisara da na Malam Halliru da ya sha babbar riga yana ta washe baki. Ana cikin ɗaurawa yayan Sagir ɗin ya ja Malam Abdullahi gefe, inda ya fara yi masa bayanin abin da Sagir ɗin ya ce akan a yi haƙuri ba zai iya auren Sabrina ba, ba zai iya auren watsatsiya ba. Ya yi bincike da kyau Sabrina ba ta gari ba ce, jiya an tura masa hotunanta da wani. Malam Abdullahi ji ya kamar ya watsa masa ruwan zafi. Ganin hankalin mutane ya fara yin kansu, ga shi da alama an kusan gama ɗaura auren Maisara, na Sabrina ya rage ya sa ya yi cikin gidan da sauri, don ko a ƙofar gidansa ake ɗaurin auren. Faɗar tashin hankalin da yake ciki ɓata baki ne. Ta ya sai da mutane aka cika maƙil Sagir zai ce ya fasa auren Sabrina? Ta ya aka yi ta lalace ɗin? Wane hoto yake maganar ya gani? Ba mai ba shi amsar nan sai Sabrina. A haukace ya ci gaba da kiranta, inda Safiya da ta riƙe ƙirjinta saboda bugun da yake ta ce, "Mai ka ce, Malam? An fasa auren Sabrina ko dai na Maisara?" Ban san lokacin da kika kurmance ba Safiya. Na ce miki Sagir wai ya fasa auren Sabrina, wai ba zai auri lalatacciya ba. Wani irin ihu Safiya ta saki, ihun da ya jawo hankalin duk waɗanda ke cikin gidan, ciki kuwa har da Ramlatu da Maisara. Sabrina da ke can cikin ɗaki da ƙawayenta ta fito da sauri, don ta ji kiran da Malam Abdullahi ke yi mata kafin ta ji ihun Safiya. Malam, ka kira shi a waya ka faɗa masa ba Sabrina ce ta yi cikin shege ba, ta je ta yar da jaririyar ba. Ka faɗa masa Maisara ce ba Sabrina ba. Ta ya zai fasa auren Sabrina bayan yau ɗaurin auren? Ta ina Sabrina ta zama watsatsiyar? Malam Abdullahi ko ta kanta bai bi ba ya jawo Sabrina da ta daskare a tsaye tana kallon su. Sabrina, Sagir wai ya fasa aurenki, akwai hotonki da ya gani da wani an tura masa. Wane hoto yake magana Sabrina? Ta ya zai kunyata ni bayan na gama tara mutane akan ɗaurin auren yara biyu zan yi? An ɗaura na Maisara, naki ake jira Sabrina. Ki mun bayani, wane hotonki yake magana ya gani da wani? Sabrina tunda ta ji maganar da Safiya ke yi ta gane mai ke shirin faruwa da ita. Ba dai asirinta ne ya tonu ba, Sagir yake shirin fasa aurenta ba. Tsawar da Malam Abdullahi ya daka mata ya sa ta fara magana cikin rawar murya tana, Abba wallahi ban san hoton da yake magana ba. Bari na kira shi, sharri ake neman yi min. Hannunta na rawa har wayar na faɗuwa daga hannunta. Malam Abdallah kuwa kamar zai shiga cikin wayar haka yake ji, don zai so tana kiran shi ya ce yayansa ƙarya yake bai ce ya fasa auren Sabrina ba.
Wannan wani irin tashin hankali ne? Idan har ya kasance Sabrina ita ma ta lalata rayuwarta, ina zai saka kansa kenan ya ji daɗi? A ce duk wani abu da zai same shi sai duniya ta sani. Ido ya ƙura wa Sabrina da komai na jikinta ke rawa, ta kara wayar a kunnenta. Yana iya jin ringin ɗin wayar don a kusa da Sabrina ta tsaya. Safiya kuwa ta taso zumbur ta tsaya da ta ga Sabrina na kiransa a waya. Sai da kiran ya kusan katsewa Sagir ya ɗauka. Bai bari ma Sabrina ta yi magana ba ya fara magana yana, "Ban yadda ko allura a ɗauka a cikin kayan da na kawo ba. Yanzun nan za a zo a karɓe min kayana. Ba zai yiwu na sha wahala wajen neman aurenki wani ƙato ya more ki ba a kan 50,000 ba. Har za ki iya zuwa ki ba wa wani kanki a kan kuɗi. Ashe duk maganar da ake a kan ku gaske ne kenan. To wallahi ba zan taɓa iya auren ki ba ko da a ƙafa aka ɗaura min ke." Sagir, wallahi tallahi ƙarya ake yi min, ba wanda na ba wa kaina, kar ka min haka Sagir. Kina nufin baki san Alhaji Ɗahiru ba ko? To Alhaji Ɗahiru mai gidana ne, shi nake wa aiki. Hotonmu ya gani jiya ya tambaye ni ke zan aura, na ce masa eh. Ya ce to ke ba ta gari ba ce, kar na aure ki. Ko shekaran jiya ma kun haɗu da shi. Idan kuma kina so ki ƙaryata ni to ya ce yana da hotunan ki. Sai na saka ya turo min. Sabrina kasa magana ta yi inda Malam Abdullahi da ya ji duk abin da Sagir ɗin ya ce ya zuba wa Sabrina ido. Yana jin wani irin nauyi a ƙirjinsa. Safiya kuwa a haukace ta karɓe wayar a hannun Sabrina da ta zube a ƙasa. Ta rushe da ihun kuka tana, "Ɗana kar ka mana haka, wallahi sharri ake yi wa Sabrina. Na yi wa yarana tarbiyya sosai, wallahi tallahi babu ruwan Sabrina. Ƙanwarta Maisara ita ce ta yi cikin shege, ubansu ɗaya, ba ni na haife ta ba." Wani irin fusga Malam Abdullahi ya yi wa wayar daga hannun Safiya, ya rotsa wayar da ƙasa. Cikin wani irin murya ya fara magana yana, "Duk ranar da na ji kin ƙara cewa Maisara ta yi cikin shege, wallahi tallahi sai na sawwaƙe miki. Ke wace irin jaka ce mara hankali? Yanzu maganar Maisara ake yi ko na 'yarki da ita ma ashe ta lalata rayuwarta, sani ne ban yi ba. Kina so ki ce baki ji maganar da take ba yanzu? Kin ga Sabrina ta Musa akan ta wulaƙanta rayuwarta akan kuɗi? Har mai na rage ku da shi da za ta wulaƙanta kanta akan 50,000? Dama ke ma haka kike. Mai na aikata da Allah zai jarabce ni haka? A ce ‘ya'yana ɗaya bayan ɗaya suke lalata rayuwarsu? Na Maisara ne ya fito fili, ashe ke ma haka kike. Abba wallahi sharri. Yi min shiru kafin na raba ki da numfashinki. Malam wallahi ƙarya yake wa yarinyar nan. Ya ce hanya kawai yake nema da zai fasa aurenta. Ta ya zai ce Sabrina ta lalata rayuwarta akan kuɗi? Wallahi na san yarana, na san tarbiyyar da na ba su. Ko hannunsu saurayi bai isa riƙewa ba. Maisara dai ta shafa wa 'yan gidan nan baƙin fenti. Ita ta fara jawo mana abin kunya. Shi ya sa ake tunanin duk 'yan gidan nan lalatattu ne, har ana haɗawa da sharri. A gaskiya Allah ya isa ban yafe ba. Yarana da aka goga wa kashin kaji. Safiya ta ce tare da rushewa da kuka. Malam Abdullahi da dauriya kawai yake saboda zugin da yake ji a ƙirjinsa, ya nuna Sabrina da yatsa yana, "Tunda har ke ma a lalacen kike, kin san Allah ba za ki wuce yau a gidana ba. Ke ma sadakar ki zan bayar. Dama Kabiru Cangal tunda matarsa ta mutu bai ƙara aure ba. Shi zan aura miki wallahi tallahi." Daga haka Malam Abdullahi ya yi waje a fusace. Sabrina ta rushe da ihun kuka tana "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ummi kar ki bari Abba ya aura min Kabiru Cangal. Wallahi mutuwa zan yi." Safiya da ta ji gidan na neman juya mata da maganar da Malam Abdullahi ya yi na aura wa Sabrina Kabiru Cangal da kowa ya san maroƙi ne a layin 'ya'yansa biyar, matarsa shekara 2 kenan da rasuwarta. Ta ya za a aura wa Sabrina shi? Hankali a bala'in tashe ta bi bayan Malam Abdullahi, inda tana zuwa ta hango mutane fal, ba ma ta iya hango Malam Abdullahi ba. Sabrina kuwa da gudu ta bi bayanta, tana zuwa ta riƙe Safiya tana, "Ummi don girman Allah ki yi wa Abba magana kar ya aura min Kabiru Cangal. Ta ya zai aura min Kabiru Cangal?" Marin da Safiya ta sauke mata ya katse mata maganar da take, inda Safiya ta yi ƙasa da murya tana, "Dama kuɗin da kika kawo min 50,000 wulaƙanta kanki kika je kika yi aka baki? Dama ƙarya kike min ba Sagirin ne ya baki ba? Sabrina ni za ki tona wa asiri? Ina yi wa Ramlatu dariya ashe ke ma kunyata nin za ki yi a bainar jama'a. Ummi wallahi ƙarya yake yi min." Dalla yi min shiru Sabrina, ni za ki baɗa wa ƙasa a ido?
Sabarina na ƙoƙarin magana suka ji ana shelanta ɗaurin auren Sabarina da Kabiru Cangal. Sabarina wani irin ihu ta kurma ta zube a wajen ta hau birgima. Inda Safiya ta saki ihu tana wallahi tallahi sai an warware auren nan. 'Yata ba za ta taɓa auren Kabiru Cangal ba. Malam ni za ka wulaƙanta? Gurgun ka ba wa Maisara ita ciki ma dai ta haifi shege. Wallahi wallahi sai an warware auren nan. Ba zan taɓa yadda a kai min 'ya wajen gurgu ba. Da ƙarfi Safiya ta rinƙa magana tana rusa kuka. 'Yan biki kuwa sai jawo ta suke ciki don ƙoƙari take yi ta yi waje. Inda Sabarina kuwa ta rinƙa zabga kururuwa, tana gwara ta mutu da ta auri Kabiru Cangal. Ramlatu falonta ta koma tana mamakin yacce abubuwa suka juye. Idan har kuwa Kabiru Cangal ɗin da ta sani aka aura wa Sabarina, to har gwara Hallirun sau dubu. Haka kawai ta tsinci kanta da jin sanyi a zuciyarta. Ashe ba Maisara kaɗai ce ta wulaƙanta rayuwarta ba, Sabarina kanta a lalace take. A yanzun da haka ya faru ta san za ta samu sauƙin gorin da Safiya ke mata. A yanzu kuwa idan har Safiya ta ƙara tunanin yi mata gori, ba abin da zai hana ta ramawa. Maisara ta kalla da ke ta rusa kuka tun da ta ji an ɗaura mata aure da Halliru. Ta hau ba ta baki a kan gwara ma ta daina kuka da ita aka ɗaura wa Kabiru Cangal ya za ta yi. Faɗa sosai ta yi wa Maisara ta ƙara da yi mata wa'azi a kan yi wa Malam Abdullahi biyayya. Tana jin ihun Safiya a tsakar gida da Sabarina. Ba ta ko ƙara leƙawa waje ba. Duk tana daga ɗaki ta ji wai an zo ɗaukar kayan da Sagir ya kawo wa Sabarina. A nan ta ji Safiya na surfa masa ashar akan ba mai ɗaukar kaya tunda har Sagir 'yarta zai wulaƙanta. Ba ta ko leƙa ba. Duk tana daga falo tana ji Safiya dai kamar wacce ta zare. Sai da Malam Abdullahi ya shigo gidan ya daka mata mummunar tsawa. Ya ba da umarni a fito da kayan gaba ɗaya a ba wa dangin Sagir. Ya ƙara ba da umarnin 'yan uwa su je gidan su Sagir su kwaso kayan Sabarina, a wuce gidan Kabiru Cangal a kai. Don da magariba duk za a kai su ɗakinsu. Daga haka ta ji ya nufo ɓangarenta. Da ido ta bi shi da ya shigo idonsa jawur kamar an watsa barkono.
To uwa, ga wani sabon sirrifa na shafawa a tafin ƙafa. Wohoho, wato matsalar wannan maganin. Shi malamin da ya haɗa shi ya ce sai dai ranar Juma'a ne za ki fara amfani na farko da shi. Buɗe kunnuwanki da kyau ki ji ni uwa. Sunana dai Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗinku. Da na saba kawo muku littattafai masu nishaɗantarwa, sannan kuma nake kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aurenku. Ina mace da take da miji wanda baya nuna mata soyayya, baya ganin mutuncinta, baya daraja ta, bare ganin ƙimarta. Ina mace da take da miji mai zaman majalisa. Ina macen da mijinta a gabanta yake chatting da 'yan mata, kwata-kwata ma ba ta gabansa. Ina macen da take da miji mai gane-gane da leƙe-leƙe, 'yan matan waje suna ɗebe wa mijinta hankali. Ina macen da take da baƙar kishiya ko kuma dangin miji masu matsala. To ki yi amfani da wannan sirrin na shafawa a tafin ƙafa. Za ki fara amfani na farko da shi ne ranar Juma'a, ana goshin tasowa daga masallacin Juma'a. To in kika yi amfani da shi uwa, yanda kika san duniya ce ke hawan Juma'a, to haka soyayyarki a zuciyarsa duniya ce. Yanda ba a san adadin musulmin da suke hawan Juma'a a duniya ba, haka ba zai taɓa iya ƙirga adadin soyayyarki a zuciyarsa ba. Wannan sirri na tafin ƙafa an haɗa shi ne bisa ilimi da hikima na malamai. Sau uku ake amfani da shi a rana. Za ki shafa shi a tafin ƙafafuwanki ana gab da tasowa daga masallacin Juma'a bayan kin kira sunan mai gidan naki. Sannan shafawa ta biyu, za ki shafa ne a lokacin da kika tabbatar da mai gidanki yana gab da dawowa. Shafawa ta uku kuma, za ki shafa ne a lokacin da za ki tattaki zuwa turakar mai gidanki domin raya sunna. Wannan sirrin na tafin ƙafa mallaka ce ta gasken gaske wanda muke wa kirari da mutuka raba. Duk zafin namiji, duk wulaƙancinsa ba dai ya wulaƙanta ki ba. Idan har kika sai wannan mallakar ta shafawa a tafin ƙafa baki mallake mijinki ba, ki dawo in baki kuɗinki. Wannan mallakar ta shafawa a tafin ƙafa ba a samunta a ko'ina, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samunta. Amma ina da agent a garuruwa guda uku. Ina da agent a Maiduguri, Potiskum da kuma ƙasar Saudiyya. Idan kuma ba a waɗannan garuruwan kike ba, za ki iya tuntuɓa na kai tsaye domin ina iya aika magunguna na ko'ina kike a faɗin duniya.
Sannan muna sai da ɗaiɗai ko kuma sari domin akwai masu ƙarya da kayan kamfani na Mirabi Herbs. Nambar mu ta kamfanin Mirabi ita ce 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. 07068558096 ko kuma 08142800199. Ga mutanen garin Potiskum za su iya tuntuɓar wannan nambar 07063333360. Ga mutanen Saudiyya za su tuntuɓi wannan nambar 0597343849. Ga mutanen Maiduguri kuma za su tuntuɓi wannan nambar 07032494999.